Gidana, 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 gidana. Gidana ba gidan kowa ba. Gidana ba gidan kowa ba. Ita dai duniya makaranta, abin da ke cikinta nake fahimta, kuma da buri ake tabarinta, wayo ni duniya budurwar wawa.
Wato, kuma mun zo ne mu baki haƙuri game da abin da ya faru tsakanin Mai Nasara da Zinatu. Za mu iya cewa ɓacin rai ne, don haka.
Don haka ne. Shi ne da ya sa aka 'yan sanda da matarsa da ƙawarta suka ɗauke ta suka tafi police station ko? Saboda a ci mata mutunci. To in ba ta da kowa tana da Allah. Allah kuma yana tare da ita. Saboda haka ba wanda ya isa ya wulaƙanta min ya.
Umma, don Allah ki haƙuri. Wallahi duk wannan bayanin da kika yi ba mu da masaniya akan shi.
Amma ai shi yana da masaniya, don ba yadda za a yi matar ta fito da gidan shi a ce bai sani ba.
Wallahi Umma, ba da izini na ta fito ba. Kuma kafin in fito gida sai da na kashe maganar nan, ban san wani abin da yake faruwa ba wallahi.
Wai duk irin haƙurin Zinatu da kawaicinta da ladabinta da biyayya, ko ita ce za a ɗauka a kai police station a ci mata mutunci? Duk irin wannan shekarun da suka tare da shi ba a taɓa samun matsala ba sai yanzu.
Yanzu dai Umma, abin da ya kawo takamaimai shine mun zo ne mu tafi da Zinatu saboda Mai Nasara kansa ya yi nadamar abin da ya aikata mata.
To gashi kuma zuwan naku bai muku amfani ba. Saboda Zinatu in ba ta da mai tsaya mata, Allah zai tsaya mata. To sai ku san da dare ya muku.
Ka ji abin da matan nan ta ce ko?
Abin da akwai ɗaurewar kai gaskiya.
To yanzu menene abin yi?
Abin yi shine dole dai mu koma police station ɗin nan. Amma yanzu kuma kaga tun ɗazu madam take kira na, zan je in kai ta gida. So in na kai ta na ɗan watsa ruwa sai na kira ka sai mu ji yanda za mu yi mu haɗu mu je.
Ba matsala. Hakan ma yayi. Gara mu je ɗin mu jarraba mu gani.
To yaya, me kika ce masu?
Ni akwai wata magana arziki zan tsaya in yi da su? Ai tashi ne na ba su waje. Abin ya zama da cin mutunci, a ci mutuncin yata, a kai ta police station a haɗa baki, sannan a zo gida cewa za a zo a bani haƙuri, wai za su ɗauki ta su tafi da ita. Ni ko na gaggaya musu magana kuma tashi na ba su waje, da suka gaji zama zuwa yanzu babu kowa sun tafi.
Kin man daidai wallahi, ai da ina nan wallahi sai na gayyato mutanen waje sun nakaɗa masa ɗan banzan duka. Wallahi sai sun gane shayi ruwa ne.
Ai ba duka ba zagi, akwai abin da in kai mutum gara maka da keshin, saboda gara ka da keshi da kai masa wannan abin. Abin da na musu yau ba su taɓa manta da ni ba. Ha kawai a zalunci yarinya, duk haƙurinta, duk biyayyar take wa mijin nan nata, amma kuma shi ba zai iya tsaya ba jajirce ya nemo wa 'yata 'yancinta a wajen kishiyarta. Sai dai kawai daga goyon baki shi kamar tsoronta yake ji. In Allah da Allah zai tsaya wa 'yata, kuma in Allah da sai sun ga sakayya wallahi.
Duk da haka nan yaya, wallahi da sun sha mari da sun gane abin da suka zo nema. Amma ba komai, Allah yana tare da ita.
Ina mai ba ku haƙuri a bisa abin da ya faru. Ni kaina ba ni da masaniya, kawai na ji kiran oga ne sai na tura yara suka je suka yi aiki. Ashe ma kuma matsalar ta cikin gida ne.
Wato ranka ya daɗe, mu kanmu ba mu so abin ya fita ba. Saboda tun daren jiya Mai Nasara ya kashe gas nan. To kuma ka san al'amarin mata shine suke ta yama da suka fito da abin haka.
Babban matsalar a nan, oga da kansa ya karɓi kes ɗin, don haka bani da ikon ba da beli.
To yanzu babu wata hanya, yallaɓai, da za a iya bi?
Eh, gaskiya babu wata hanya ni da zan iya bi. Sai an kira mai ƙara ya janye ƙara ko kuma oga ya zo da kansa.
Gaskiyar magana ofisa, ba a yi wa Zinatu adalci ba.
Amma to ita ta amsa laifinta ne?
Shigowa ta kenan nake shirin kiran Ƙofar Bala in ji. Hello? Kana ina ne? Maza maza ka ce Sajan Lami ta zo, ina neman ta a ofis. Immediately. Okay. Ku yi haƙuri, shi yana masallaci. Amma yanzu na gaya masa cewa ya tura IPO in case ɗin. Zo su same ni a ofis.
Gidana.
Wow! A'a. Ashe har yanzu baki canza ba. Kina nan yanda kike. Ƙamshin turarenki kawai ya isa ya sa mutum ya san kin zo waje.
Kai kuma gashi ka canza, don sai da na goge idanuwa na ma sannan na gane ka.
A'a, ya za ki fito da baƙuwa ki barta a baya tana jiranki?
Wannan ba baƙuwa ba ce. Ƙawata ce da nake baka labari, sunanta Farida.
Ah, ok, wacce kike ɓoye mun lokacin muna tare? Sai yanzu Allah ya za mu haɗu? Barka da fitowa, Hajiya Farida. Sai ki ƙara so mu gaisa ko?
Barka dai, amincin Allah ya tabbata a gare ka.
Madalla da wannan ambato a gare ni, da fatan na same ki lafiya. Ashe dai soyayya ta na nan makale a zuciyarki, ke ce kika yakice ni tun farko.
Da na yaki ce kai, me yasa baka haƙura da ni ba ka je ka nemi wata?
Na so na kwatanta haka, zuciyata ce ta dakatar da ni, ta ce na ƙara jira kina nan dawowa gare ni.
Shi yasa kenan da na kira ka ka amsa kira na cikin sauri.
Gaskiya ne, dawowa ta daga Toki kenan kika same ni a waya. Da a ce shekaran jiya kika kira ni, ba za ki taɓa samuna ba. Kinga, a za mu iya tafiya don na ga tsuntsayen unguwarku sun fara shawagi.
Ba damuwa.
Bismillah kin biya ta. Tunanin me yake? Bismillah baiwa, mu shiga ma.
Kun yi sakaci. Kun yi babban sakaci. Me yasa kuka kai magana gaba? Wa ya gaya muku ana haɗa aikinmu da na hukuma?
Boka, a yi haƙuri a yi mana rai. Wallahi tunzura ce ta sa muka miƙa ta ga hukuma kafin mu zo gare ka.
Ba a sarki biyu a gari ɗaya. Don haka ba zan waiwayi aikinku ba. Ku tashi ku bani waje.
Boka, ka taimake mu, ka dubi maraicin mu, ka yi mana afuwa. Mu fa ba damuwar mu a gano sarƙan nan ba. Mu damuwar mu shine a rufe bakin duk wani wanda zai yi magana akan abin nan.
Wallahi boka, mun ba matsalar mu sarƙar ba, dan mun riga mun samu ma wanda zai biya kuɗin sarƙar nan. Mu dai burin mu kawai ta muzanta ta tozarta, yanda ko ta fito babu wani wanda zai ƙara ganin darajarta.
Kun riga kun makara. Yanzu haka mijinta yana can a gabanta yana neman belinta.
Na shiga uku.
Ai dama can a ukun kiki.
To shikenan boka.
To me zai hana kawai tunda abin ya zo da haka a yi abin da duk wanda kawai ya rabu sarƙar nan rayuwar shi za ta tarwatse. Kawai rayuwar mutum ta tarwatse.
Wai ke Farida? Mun ƙaraso ba za ki fita ba ne? Ko sai mun ƙarasa da ke ƙofar gida ne?
Ke kan kina da tsokana. Ai tunda kika ji na ce miki a nan zan sauka, a nan zan sauka.
To ai na ga mun ƙaraso ne mun tsaya kuma kina nan ƙiƙam a cikin mota baki fita ba.
Kika sani ko tana jin daɗin hirar da muke ba ta so ta daina ji.
Ai in dai hirar da muke yi ne za ta tsaya ji, to za ta iya kwana a nan gurin. Dan hirar mu ba ta ƙare.
Wannan gaskiya ne. Ramlat, dama ina so ki raka ni na je na ga sabon gidan da Abba ya gina mun. Jiya yake gaya mun ya zuba komai a cikin gidan kuma ban je na gani ba.
Ah, ka ce yau a can za mu huta kenan.
Gaskiya kin ga mun daina yawon hotel kenan.
Gaskiya.
Ni kam Ramlat, wai Mai Nasara ya kira ki kuwa?
Wai kina nufin har yanzu bai daina bibiyan matata ba?
Kai dai manta da Farida, ba a raba ta da tsokana. Ke ko?
Well, koma dai menene yanzu dai na san tuta ta ce a sama.
To, ni kan bari in tafi. A rago min kayan daɗi, kar a manta.
To ba damuwa.
Ina ruwan Farida? Tana da abin dariya.
Kaga, ni dai malam mu je mu dan wallahi na fara gajiya.
Ok, ba mu je. Za ki huta kuwa.
A iya binciken da na yi, akwai babban matsala. Matuƙar aka ce za a tarwatsa rayuwar duk wanda ya yi amfani da sarƙar.
Boka, ba za ka iya duba mana hoton lokacin da ake ɗaukan sarƙar ba?
Idan za ki iya nuna min hoton lokacin da kika aje sarƙar, ni ma sai in nuna miki.
Abokan mu abu yayi daɗi. Kawai abin da zai faru ka aikata shirinka kawai.
Salma, ni fa ina tsoron kada a zarge ni yayin da wani abu ya faru da Zinatu.
Ki dallaca. Waye ya faɗa miki ana tausayin kishiya? Kishiya fa duk inda take kishiya ce, haka sunanta yake ba a canjawa. Ko da kin ji an canja mata suna to kwaskwarima aka yi mishi ba dan an so ba.
Ni fa ba wannan nake dubawa ba. Kada ki manta idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
To me a ciki? Ba sai ki kaɗa su su watse ba? Kin ga in suka watse ma sai ki ci karanki babu babbaka, me a ciki?
Kai ku dakata. Ba a kawo mana maganar tausayi ko imani a nan wajen. Zan ba ku zaɓi biyu, dole za ku ɗau ɗaya. Na farko, duk hannun da ya ɗauki wannan sarƙar ba zai yi albarka ba. Haka zai ƙare a rayuwarsa ba albarka.
To me zaɓi na biyun boka?
Zaɓi na biyu, za mu sadaukar da jinin wanda ya ɗauki sarƙar ga aljanu domin su yi kalacen safe da shi. Sai ku ɗau ɗaya.
A'a boka, ni na zaɓi sharaɗi na farko, a tarwatsa rayuwar duk wanda ya ɗauki sarƙa.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Duk yanda za ku yi, ku tabbatar da ta amsa laifinta a gaban mijinta. Da zarar haka ta kasance, to daga wannan lokacin asirin zai fara aiki.
Amma kuwa boka, ka san halin Zinatu? Ka san irin taurin kan da Zinatu take da shi? Kafin fa mu baro can babu irin azabar da ba a yi ma Zinatu fa ta ansa ta yi laifin nan ta ki amsawa.
Hukuncin laifin da kuka aikata kenan. Don haka shawara ta rage gare ku. Idan kuma har bata amsa laifinta ba, kika bari ta dawo gida, suna yin ido biyu da mijinta, to aikin da muka yi zai koma kanki.
Salma, na shiga uku. Kin ga abin da kika jawo min ko? Shi yasa tun lokacin da kika yi min maganan nan nace kar a kai maganan nan gurin hukuma, amma kika ki.
Haba Fauziya, ki kwantar da hankalinki mana. Ni ce fa na ce zan taimake ki ko baki yarda da ni ba ne? Boka, yanzu abin da za a yi boka ka taimaka mata. Duk Yanda za a yi kada mijinta ya dawo gida har su haɗin kafin a gama wancan kes ɗin.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin dabba. Zinatu tana tako ƙafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta, ki watsa mata shi a fuskarta.
Amma boka, idan mijina ya ɗauka mataki akan abin da na yi mata fa?
Ba ki da sauran matsala da mijinki daga lokacin da ta amsa laifinsa a gabansa.
Godiya nake boka, domin kuwa a safiyar yau maganin ka ya fara aiki akan babban ɗanta. Amma fa sai dai har yanzu ita macen nan fa babu wani abu da ya canja a kanta.
Buƙatar ki dai ta yau ta zo ƙarshe. Za ku iya tafiya sai bayan kwana 2 ku dawo.
Muna godiya boka, mun gode ƙwarai da gaske.
Dama zan je gidan su Zinatu ɗin kenan, shine na kira lambar ta sai kuma na ji ke kika ɗaga.
Ke dai bari an nan. Idan aka ce baka da wani tsayayye wanda zai tsaya maka, to shi ke nafa kowa raina ka zai, kowa sai neme taka ka.
Umma kar ki ce haka, akwai Allah. Allah shi ke tsayawa bayansa wadda aka zalunta. Ki daina shiga tashin hankalin nan, insha Allahu gaskiya za ta yi halinta.
Dole in shiga tashin hankali yan nan. Tun da azuba sadi suka tafi ofis ɗin nan, amma kin ga har yanzu shiru ba su dawo ba.
To, Umma ko mu kira su ne mu ji halin da ake ciki.
Ai babu amfanin kiran. Tun da kika ga shiru, na tabbata ba ba da belinta ba.
Ki haƙuri Umma. Akwai wani mutumi na DPO ɗin mutuminsa ne. In Allah ya yarda zan yi masa magana, in Allah ya yarda za a ba da belin insha Allahu.
To shi kenan. Na gode sosai, Allah saka da alheri.
Yanzu ke ƙawata ina zaki samu fitsarin dabba ko ba kiwo kuke yi ba?
Biki ji boka yana magana ba, na yi masa ƙorafi.
Kina da madafa kenan.
Ai ni ba na ƙwaina sai da zakara. Biki ga muna shigowa cikin gidan nan na keɓe da Himma ba?
Ba dai Himma shi ma ɗan hannu ba ne.
Shi sa aiki na yake tafiya yanda nake so a cikin gidan nan, saboda Himma yana taimaka min 100%.
Lallai Fauziya baki da dama. Kai, ko da yake Hausawa suna cewa da karanka kakan ga karen wani.
Ai wannan shine yasa kika ga har yanzu shi yake aiki a cikin gidan nan, domin kuma bana shiri da duk wani wanda za a kawo cikin gidan nan.
Ki ce dai gida ya kusa zama naki kenan da zarar komai ya kammala.
In tambaye ki mana. Amma kina ganin DPO zai iya tirsasa Zinatu har ta amsa laifinta kafin a ba da belinta?
DPO ɗin? Bari ki ji in faɗa miki. DPO ko matar da yake aura take ƙarƙashin shi wallahi bata isa ta sa mishi dokar da ni zan sa mishi ba. Idan na sa ma DPO doka na shimfiɗa mai doka wallahi baya tsallake ta, dole ne yayi duk abin da nake so.
Lallai kam ƙawata, na lura duniyan nan da tsinke kike cinta, ba kya ƙautawa.
To me za a fasa? Mutuwa ko shiga kabarin? Kin sai dai duka ba wanda za a fasa sai ya kasance. Shi sa na zaɓi fa in fito in zo in dama yanda raina yake so, don kin san mazan nan in dai kana ƙarƙashin su baka isa ka juya su ba. Da zarar ka shiga baka da wani sai a kansu, amma in kana waje duk abin da ke so dole su yi miki shi, jikinsu na rawa.
Tunda mu dai mun riga mun yi aure, sai mu shiga cikin makarantanku sai ku ci gaba da ɗora mana darasi.
Yau yanzu nake duba ka yi. To wani zallan tambaye ka mana.
Ina jin ka.
Wai ni wancan matan wace ce a gidan nan?
Wacan? Tab! Ai in ka ji ana kan ɗaki sai an taru tunjin babban aiki. Waccan kenan. Hajiya Salma. Kaga waccan baiwa Allah? To ita ce flogin.
Flogin kamar ya?
Ai Hajiya ba ta iya komai in ba da ita ba. Ko alwala ta yi sai ta yi sun zo su haɗu su yi sallah. Kai. Waccan takenta ne ko ka iya ka bi ta a sannu. Tata ma ba irin taka bace.
Ashe babban kashi ne.
A babban kashi ne ni wannan ai da kai. In waccan Allah ya sa kai sa'a tana son ka. Kakar ka ta yanke saka. In kuma ba ta son ka. Ayya a a. Sai kawai.
Gidana, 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 gidana. Gidana ba gidan kowa ba. Gidana ba gidan kowa ba. Ita dai duniya makaranta, abin da ke cikinta nake fahimta, kuma da buri ake tabarinta. Wayo ni duniya budurwar wawa. Budurwar.
Labai, ku yi haƙuri ba. Kun san an taso ne a gaggauce, ko abinci ban samu na ci ba. Da ma dai issue ɗin naku ya haɗa da wani amini na ne wanda nake ganin mutuncinsa, nake jin kunyarsa. Banda haka gaskiya da ba zan iya zuwa yanzu ba. Inspector.
Yes, sir.
Ina zaune ka taso ni a gaggauce a gaggauce akan wani ɗan case da bai taka kara ya karya ba. Yanzu ina aka kwana? Shin ta amsa laifinta ko yaya?
Allah ya taimake ka. Duk iya bakin ƙoƙarin da muka yi akan binciken sarƙar nan ta nuna ba ita ta ɗauka ba.
Point of correction. Bincike ko tuhuma?
Tuhumar da muke mata.
Yanzu ji magana. To yanzu shin iya duk wannan case ɗin nata, ko da kisan kai ta yi, ai ya kamata a ce zuwa yanzu ta amsa laifinta. Manta ɗin case ɗin nan da aka ce ma na mai sata sarƙa.
Ranka ya daɗe. Dala ina da magana. Wannan matsalar ta cikin gida ce. Kuma ni na yi alƙawarin cewa zan ba da kuɗin sarƙar nan, zan biya. A taimaka a ba mu belin ta mu tafi da ita.
To Suda, mai bakin magana. Wato kai kake da bakin magana kenan ko? To kai banda abinka, wa ya gaya maka ana shiga case ɗin da ya haɗa kishiya da kishiya? Yanzu ka faɗi wannan fa, ka nuna cewa ka buɗe mata wata ƙofa wadda duk sanda ta tashi kawai za ta yi abu, za ta yi shi kai tsaye ba tare da ta ji wani fargaba ba. Ko?
Ranka ya daɗe. Da Allah, tun da case ɗin nan ya zo da haka, a yi haƙuri a rufe shi, ba ma so magana ta yi nisa.
To, haka ne, ba zai nisa ba. Amma fa idan har ta amsa laifinta. Amma ina tabbatar maka idan har ta yi mana gaddama, daga nan kotu za mu tura ta. Kotu za mu tura ta. In har ta yi mana gaddama, kotu za mu tura ta.
Ba dan kai ba, ba dan kai ba, da ban zo ba. Ba dan kai ba Allah, da ban zo ba. Ya sarki na, majibancin lamarina, mai gyara komai Allah ya gata na. Bani da kowa, bani da komai, sai ikonka da yake kare ni. Cikin gidana na rasa komai, duk wani gata Allah ba na samu. Amma bani da damuwa, na san kana tare da ni. Wallahi bani damuwa, na san kana tare da ni. Gidana, gidana.